ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 219, yau 22 ga watan 7 watan Rajab, bayan shekarar jata 47 bayan 101, yau 11 ga watan 1 watan Januwari shekara 2026. Da yakon Allah za mu tashi a babi mai namba 366, 366, shafi na 270. Malam ya ce bab man da'a sahibahu fa yakhtasiru wa yanqusu min ismihi shay'an. Baban da yake magana akan halaccin idan ka kirawo sunan mutum ya halatta ka rage ko ka takaita sunansa wani abu daga ciki, wato ya halatta ka takaita sunansa. Wannan usulubin larabci a Hausa ba mu da shi, saboda idan a Hausa ne aka amfani da wannan sai sunan ya gurgurce, ya lalace, ba zai ba da ma'ana ba. Amma a larabci ana yi, ana kiransa at-tarhim, wanda za mu yi magana a kansa insha Allah. Za mu ɗauki hadisi mai lamba 827, 827. Imam al-Bukhari ke cewa qala haddathana Abu al-Yaman, shine al-Hakam bin Nafi al-Barhani ko al-Bahrani, Abu al-Yamani al-Himsi, mashhurun bi kunyati, ya shaɗa alkunyarsa Abul Yaman, wato baban Yaman. Ya halta sa sunan da al-Yaman. Al-Yaman wato wanda yake hulɗa da dama, saboda hulɗa da dama alkhairi ne. Za mu ga ashabul yamini su ne ashabul yamin ranar gobe kiyama, Allah ka samu na cikin su. Akwai kuma ashabul shimal, yan hagu. Yasa yana daga cikin tarbiyya lalle yaro idan aka haife shi ya taso a dora shi akan hulɗa da hannun dama, ko da ya saba da hagun, a yi ƙoƙari a hana shi da hagun a hankali a hankali. In za a bashi alawa sai a bashi da dama, karɓi da dama, sa takalmi ƙafar dama, sa hannun riga ƙafar dama, sa ƙafa wando ƙafar dama, ci da dama. To wannan sai taso a kai. Wannan kuma ya danganta ga irin mahaifiyar matar da ta kasance mahaifiyarsa. In ka samu mai tarbiyya mai sanin wannan dokoki, tabbas za ta ɗora ɗanka a kai. In ka auro wacce bata san bambancin hagu da dama ba, to sai ta koya masa riƙe cokali da hagu, kuma wanke bayan gida da hagu, gaisuwa da hagu, bayarwa da hagu. Kaga an kauce tsari. Almuhim, malamai suka ce al'asma la tu'allal, wani sa'in ba a duba ma'anar suna, to amma wani sa'in ne kasance sunan akwai aibi kamar da za mu ji yau insha Allah, ko kuma akwai yabo na ƙarshe, ba a san yabo da yawa. Wala tuzaku anfusakum, kada mutum ya ce ni na Allah ne, muna so mu zama na Allah. Kada mutum ya ce ni mumini ne, muna so mu zama muminai. To sai mutum ya ce insha Allah, ni na Allah ne insha Allah, ina tsoron Allah insha Allah, ni dan aljanna ne insha Allah. Amma mutum ya yabo na gabaki ɗaya, hakika zai sa mutum girman kai da fariya, kuma ga cewa ya fi wani. To musulunci ba a so mutum ya ce ya fi dan uwansa. Wannan Abul Yaman thiqa ne thabtun, yaqalu in akthara hadithihi an Shu'aib munawalatan, wato mafi yawan hadisin sa da ya rawaito daga malamin sa Shu'aib, wanda za mu ji sunansa Shu'aib ibn Abi Hamza, wato munawala ce. Yace ce munawala uslubi ne na ada na malaman hadisi, yadda suke ba da hadisai. Idan malami ya rubutu a cikin takarda hadisi guda biyu ko uku, alaga misali, ko da yawa, sai mika ɗalibinsa. Nawaltu bi ma'ana ai a'taituhu, wa bi ma'ana istalama min shaykhihi, ya karɓa daga malaminsa. To wannan bawan Allah, Allah ya ɗauke sa a shekara ta 122, ashabu kutubu sunna sarawaito masa. Qala haddathana Shu'aib ibn Abi Hamza al-Umawi maulahum ibn Dinar, Abu Bishr ko Abu Bashir al-Himsi, mutumin Hims, mutane Hims guda biyu, thiqatun abid, thiqa ne yarjejje wajen ilimi, kuma abid mai yawan ibada. Qala Yahya ibn Ma'in min athbati an-nasi fi az-Zuhri, daga cikin mafiya tabbatuwa a ɗauko ilimin hadisan Imamun Zuhri, bi ma'ana ɗalibai ne wanda suka kware a ilimin hadisin malaman Zuhri. To haka malaman hadisi suna zaɓen malamai da ɗalibai. Idan suka za su kawo hadisin malam wane, Kuma Imam Zuhri, to akwai ɗalibansa guda 10 sun rawaito, sai a ga wanne ne fi ƙwarewa a cikin hadisansa, sai a rawaito hadisansa. Kuma wannan ba wai sa suna ake selectively ba, kawai na zaɓi malamin da nake so, a'a, sai ya kasance na je wajen ɗaliban Zuhuri guda 10, na ɗauki hadisai daga hannu, duk ina da hadisansu, kuma hadisin guda ɗaya ne. To dan zan rubuta na baku hadisi mafi inganci, sai na zaɓi ɗalibin da malamai suka fi yarda da shi a wajen malaminsa, sai na ce daga wani. To haka ya kasance a wannan ruwayar Shu'aib an Zuhri daga Imam Zuhri, shine Muhammad ibn Muslim ibn Abdullah ibn Ubaidillah ko ibn Ubaidillah ibn Abdullah ibn Shihab az-Zuhri daga Bani Zuhra, Abubakar malamin malamai, malamin su Imam Malik da su Sufyan, kuma malamin Ishaq, wato Muhammad bin Ishaq wanda aka san shi al-Muttalibi, wanda yake malami ne ya shahara da ilimin sira wal maghazi, ba Quraishi ne, salsala ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce faqihi ne, mahaddaci ne, kuma mutqin ala jalalati, wato ƙwararre, kuma gashi da daraja da kima. Gwamnoni suna ganin darajarsa, khulafa suna ganin darajarsa. Kuma irin wannan falala ce Allah ke ba wanda ya ga dama. Tabbas ya shiga wajen masu mulki, ya musu wa'azi, ya karantar da su hadisai, amma ba dan kuɗin su ba, ba dan wato neman mukami ba, sai dai dan sauke hakkin da Allah ɗora masa. Ya kasance idan ka tambaye shi abu baya hanawa, baya cewa babu, korance sai ya dan ya baka, kuma Allah ya bashi. To amma wannan falalar ba ko Allah ke ba, in karanto da yawa ba dole ba ne Allah ya biya ka. Amma shi sai ga ya ranto 10,000, sai ga khalifa ya kawo masa 50,000, sai biya bashi. Haka yake bawan Allah Imam Zuhri. Wannan saboda yawan hadisansa da irin kwakwalwarsa da kuma irin kowane ɓangare na ilimin hadisi ya shiga ci, ya kasance Orientalist al-mustashriqun suke jifansa da zage da habaici cewa ai hadisansa ma kirkiro su yake, hadisansa ma yana sanya su ne dan neman mukami a wajen sarakuna. To haka suke mana, su bata addinin Allah, su bata hadisi. Duk mutumin da yake ya ko abu mai kyau aka bata shi, kaga baka kimarsa ba. To haka suke yi. To alhamdulillah aka samu gaggagan malamai wanda suka tsitsefe irin wannan bayanai, suka ba mu labarinsa da darajarsa da kuma irin fallar da Allah ya bashi, da kuma bayani na hakika game da shi, alama cewa sharri ake masa, batun da suke faɗa ba haka ba ne. Qala haddathani Abu Salama, Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf az-Zuhri. Mun samu ƴan kabila ɗaya, Bani Zuhra, da Imam Zuhri din kansa da kuma wannan bawan Allah Abu Salama, mutumin Madina. Wani suka ce sunansa Abdullah, wani suka ce sunansa Ismail. Thiqa ne mukthir, mai yawan rawaito hadisin ma'aikin sallam, daga tabaka ta uku daga cikin malaman hadisi. Anna Aisha ta radiyallahu anha, daga Nana Aisha Allah ya ƙara yadda a ganta, qala take cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Aish. Wannan shine shahidin maganar, wato ya halatta in ka kira sunan mutum ka takaita sunansa. Sunanta Aisha, sai aka ce mata Aish, an cire takuri, kun ga an rage. To wannan uslubi ne mai kyau wanda zai ja hankalin mutum. In ka ce Aisha, ta yi ta ji ba ta ji ba, amma ka ce Aish, sai mutum ya jiyo sunan nawa ne aka masa wannan kawa da ado. To wannan jan hankali ne, ba laifi mutum a yi masa. Kamar mutum a ce sunansa da Hausa Idris, sai ka ce masa me? Idi. Allah ga misali, idan ba kaskanci a ciki, tunda lafazin Idi wani suna wasa da shi, to amma inda siffar girmamawa ce, to haka ka rage kenan, me wace Idris. Kamar yadda suke faɗa, wato irin sunan Muhammad sai masa Mamman. To wannan shi ma in ya kasance ba wulakantawa, tunda sunan annabi ne kada a yi wasa da shi, to babu laifi a faɗi wannan. To amma da larabci dai ya fi samun irin wannan sunaye. Ya Aish, hadha Jibrilu yuqri'u alayki salam ko yaqra'u alayki salam. Yace hadha Jibril, wannan malaika yana karanta miki sallama ko yana miki sallama. Qalat, sai take cewa wa alaihi salam wa rahmatullah. Wato daga cikin falal Nana Aisha mun suke fifita ta akan dukkan mata kuma a gidan sallam, saboda malaika Jibril ya zo ya gaishe ta. Wajen saɓani ne wajen malamai wace ta falala, Nana Khadija ko Nana Aisha. To daga cikin irin wannan falalar, malaika Jibril ya zo yana gaishe ta.
Kuma ya kawo ma'aikin sallam surarta tun kan an sallam ya aure ta, ya ga surarta daga aljanna. Shi yasa ya halatta in ka je neman aure ka ga sura, kada a baka negative din, ka ga hakikanin. Qalat, take cewa wa huwa yara ma la ara, wato an sallam yana ganin abin da ni bana gani. Yana tare da ita, tare da matarsa, ya ga mala'ika Jibrilu ya masa magana, ya bata labarin abin da mala'ika faɗa, ita kuma ta san bata ga canji ba. Malamai suke cewa daga cikin falalarta har ila yau, mala'ika Jibril yana zuwa wajen, wato wajen Annabi sallam idan ya kasance yana cikin mayafi tare da ita. Ita ce kadai mala'ika Jibril yake zuwa wajen Annabi sallam yake masa wahayi, Annabi sallam yana lulluɓe a mayafi tare da matarsa Nana Aisha. Amma shauran matekun baya zuwa masa da wannan sifa saboda matsayinta a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma malamai sun faɗi irin wannan falalar, wato bambancin ka auri budurwa da kuma ka auri bazawara. Nan ba kushewa ake ba, amma dai in ka auri budurwa dai mai tarbiyya, har siffarka sai ta canza, ya furfurar nan sai ta tafi, sai ka ji ka samu nishaɗi da lafiya. Amma in ka auri shekara 40 kai 60, sai ku ƙarasa gaba ki ɗaya. Misali ne wanda wasu na ganin wato sai dai in babin mujahada, jihadi za ka yi ka taimaka mata, armala ce mijinta ya mutu da yayaye, to sai kai wannan dan taimako dan jihadi, kuma Allah zai baka lada. To amma dai in kana so ka samu tamattu'i da jin daɗin aure, kuma ka samu bauta Allah, ka samu lada, to lallai mutum ya auri budurwa abu ne mai kyau, amma ba wajibi ba ne in zaka iya. Wannan lokaci a tabo al'amuran insha Allah. To ka wannan hadisi da muka karanta, hadisi mai lamba 827, hadisi ne ingantacce. Imam Bukhari ya rawaito shi da Muslim, Imam Nasa'i a cikin Mujtaba da kuma Sunan Kubra nasa. Imam Darimi ya rawaito shi, Imam Al-Baghawi fi Sharh Sunnah ta hanyar Abul Yaman Al-Hakam ibn Nafi' da wannan isnadi. Wannan hadisi ya nuna mana zaka iya rage sunan mutum, ka rage wani harafi daga ciki, min babul muda'aba, wato wasa da shi da faranta masa dai da kuma jan hankalinsa zuwa gare ka. Hadisi na gaba, hadisi mai lamba 828, Imam Bukhari ya qala haddathana Muhammad ibn Uqba, shine Ibn Haram As-Sadusi Al-Basri, saduqun yukhti kathiran, saduqun ne addinin sa amma yana kuskure da yawa. Yasa wannan hadisi yake da rauni. Imam Al-Albani ya za'afa shi saboda akwai jahala ta Ummu Kulsum. قال حدثنا محمد ابن إبراهيم اليشكري البصري، mutum Basra. Wannan bawan Allah wato maqbul ne in ji Hafiz ibn Hajar, maqbul ne, za a karɓi ruwayarsa. Aka gane da rauni kenan. Bi ma'ana asalin sa layyin, layyinul hadith, hadisin sa mai taushi ne, amma idza tubi'a sai zama maqbul. Qala haddathatni jaddati, kakata ta bani labari, ita ce Ummu Kulsum bintu Sumama, wato Ummu Kulsum bintu Sumama, riwayar ɗa daga jika. Daga cikin misalin malamai da suke faɗa na hadisi tarifa na wannan isnadi, akwai riwayar ɗa daga jika kamar da muke samun riwayar ɗa daga babansa. To ita wannan jadda ita ce Ummu Kulsum bintu Sumama, ita ma maqbula ce, maqbula ce. To amma wato wanda yake majhul ne, to idan aka rawaito masa riwaya guda ɗaya ko biyu sai ya zama maqbul. Amma idan ya kasance riwaya ɗaya ce gari sai zama masturul hal, kaga akwai jahala. To amma a nan Albani yake cewa akwai jahala, yasa wannan hadisi bai inganta ba. Take ba shi labari annaha qadimat hajjan ko hajjatan, ta zo za ta yi aikin haji. Fa inna akhaha al-Makhariq ibn Sumama, cewa dan uwanta Makhariq ibn Sumama qala, ya ce udkhuli ala Aisha, ki shiga wajen Nana Aisha, wa saliha an Usman ibn Affan, ki tambaye ta, wato ki yi magana da ita game da, ki yi magana da shi game da Usman bin Affan, a tambaye Nana Aisha game da shi, ya halinsa, ya ɗabi'arsa, ya yake. Fa inna nasa qad aktharu fihi indana, hakika mutane suna yawan zagin sa. Kuma wannan ibtila'i ne, Allah ya jarrabe ka da makiya, ya kasance makiyanka sun fi yawa. Idan mutum ya haƙuri, ɗaukaka ce a wajen Allah kuma samun lada ne, suna kankare maka zunubai. Mun ji yadda wato daga cikin bayan Allah Abdullahi bin Mubarak aka bashi labari wani mutum na zagin sa, yana ci masa mutunci, sai ya siyo ƙwarya ta dabino sai ya kai masa, ya ce wane ni zagin ka nake, Ina cin zarafinka, ina ci maka mutunci, kuma kai mu wannan hadiya. Yace eh, na baka ne dan ka ci, kai ƙarfi, ka samu lafiya, ka ta zage na, Allah na kankare min zanubai. A mutumin nan sai ce astaghfirullah wa atubu ilai. A ce ya to bai ƙara ba. Kaga wannan uslubi ne na hana mutum samun zunubi. To amma mutumin da yake zagin, kada ka hana shi, sai dai kawai zaka hana shi dan kada ya fada cikin saban Allah. Idan zunubi ya masa, sai ya fada wuta, to da hakkin jama'a. Amma inda ba dan haka ba, ya taba ka din, ya kankare maka zunubai, ya soke ka, ya kankare maka zunubai, ya bata maka rai, ya kankare maka zunubai. Allah kankare mana zunubanmu. Saboda Sayyidina Uthman ya samu tuhuma kala kala. Mutum ne mai sauƙi Sayyidina Uthman, kuma hayi, mai kunya, mai kunya ƙwarai da gaske. Aka ce tunda ya shiga musulunci bai sake kwaye al'aurarsa ba, kwaye al'aurarsa. Wani suka ce ma bai sake ganin al'aurarsa ba saboda kunyarsa. Wani mutum in ya zo ya shiga ban ɗaki, ya dinga tsuguna yana leƙe kenan, ko me zai leƙo oho. To Allah kiyaye. Shi sa suka kujerar nan ta zama ba sai ka leƙo komai ba. To kunya gare shi sai na Usman. Kuma shi sa zama Dhunnurain. Allah ba shi fallar auren ƴaƴa biyu na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah yana jin kunyarsa saboda kunya gare shi. Kuma aka masa bushara da shahada da ransa, da ransa. Aka ce Annabi ce abshirhu bi shahadati ala balwatin tusibu, kai masa bushara da shahada, wata ruwaya bil janna, ala balwatin tusibu, a bisa ibtila'i da Allah zai jarabe shi. To ibtila'in nan ya hada na jama'a, ya hada na kuɗi, ya hada na rayuwa yau da gobe, ko rashin lafiya, duk ibtila'i ne. Duk abin da ya sa mutum daga Allah yake. Wa ma asabakum min musibatin wa min Allah. Da Allah ne ke hukunci. To mutum ya haƙuri, kada ya kai ƙarar Ubangiji wajen mutane, kada ya yayata Ubangiji, kada ya kaskantar da kansa, ya nuna kansa ga halin da yake ciki a taimake shi, bacin Allah ne zai taimake shi. Saboda haka da aka gana na Aisha ya halin Sayyidina Usman yake, qala, sai ta ce fa dakhaltu alaiha, sai na shiga wajenta na Aisha, fa qultu, sai ce mata ba'du baniki yuqri'uki assalam, wato wasu daga cikin ƴaƴanki suna miki sallama, wa yas'aluki an Usman bin Affan, sai tambaye game da Usman, ya halinsa, me ra'ayinki, ya yake? Qala, suke ta wa alaihi salam, shi ma da yake min sallama, Allah masa sallama, wa rahmatullahi, da rahma Ubangiji, Allah kamar da sallama da rahma. Qalat, sai ta ce amma ana, amma ni, wato ra'ayina game da Usman, fa ushhidu ala anni ra'aytu Usman fi hadha albayt, ace tabbas na ga Sayyidina Usman a wannan daki, wato ɗakin Allah kenan. A wata ruwa wasu malamai suka ce a ɗakin ta na Madina, wato ya zo jima'a sallam fi lailatin qa'idha, wato a wani dare mai tsananin har, wato zafi sosai. Wa nabiyullah sallallahu alaihi wasallam wa Jibril yuha ilai an sallam, shi kuma lokacin malaika Jibril na masa wahayi. Wa nabi sallallahu alaihi wasallam yadribu kaffa aw katfa ibn abi ko ibni Affan, an sallam yana dukan hannu ko yana taba hannu ko yana taba kafadar Ibn Affan biyadihi, da hannunsa. Yace uktub Usma, uktub Usma, wato rubuta ya kai Usma. Usma asali Usman ne, sai aka cire da alif da nun guda, Usman ne, sai aka masa wato ragi sai zama Usma. Wannan shine at-tarkhim, huwa hadfu akhir al-munada takhfifan, wato shine a cire ƙarshen suna dan a rage sunan, fin nida'i, wajen kira, aw min babid darura shi'riyya, ko idan an samu darura ta yin waƙa, wazanin ba zai hau ba, sai a rage wannan suna. Kamar ka ce sahib, me sahib? Aboki. Ka ce ya sahi, ya sahi, wato ma'ana ya sahib. To duk wannan Laraba ne suna yi. Kamar Fatima, ka ce ya Fatimatu, sai ka ce ya Fatim, a Fatimu, bai wace a Fatimatu. Duk uslubin Larabci wanda idan mutum ya ji sunansa aka masa haka, ya fi karkatowa, hankalinsa ya fi dawowa. Fama kana Allahu yunazzilu tilka almanzila min nabi sallallahu alaihi wasallam illa rajulan alaihi kariman. Yace Ubangiji tabaraka ta'ala ba zai sako da wannan bayani ba a wajen ma'aikinsa illa tare da wannan mutumin da Allah yake ganin sa da karamci da daraja a wajen Allah. Faman sabba ibn Uthman fa alaihi la'natullah. Injina na Aisha, duk wanda wato ya zagi sai na Uthman, to Allah ya tsine masa.
To wannan hadisi dai bai inganta ba, amma ma'anarsa za ta iya kasancewa saboda waqa'i at-tarikhiyya, wato abu events da suke afkuwa a cikin tarihi, akwai abin da ba su inganta ba da yawa. To mutum ba zai nuna tsanani ba wajen ƙaryatawa ko ruguzawa sai abin ya yi tasiri, yake da alaƙa da aƙida ko da shari'a ko da hukunce-hukunce na addini. To a nan bai halatta ba ka yadda da ruwaya ta tarihi sai ta inganta. Amma magana akan sunan wani, sunan ba mahaifinsa, sunansa uku ko huɗu, wannan ba matsala. Sannan shekarar da aka haife shi ko gurin da aka yi kaza, tunda ba su taɓa addini kai tsaye ba, wannan babu matsala kai amfani da shi. Shine abin da malaman hadisi da tarihi suka duba, suka ce inda za su ɗauki hukuncin malaman hadisi ɗaura asira da tarihi, da duk sun ruguje, kaɗan ne za su tsira. Akwai hadisan da ake faɗar su asira ko ranakun maulidi, duk ba su inganta ba da yawa. To amma akwai hadisin da za ka yi magana bai inganta ba, akwai hadisin da za ka yi shiru saboda baya taɓa addini kai tsaye, ba zai ƙara ba zai rage ba. To amma wanda zai ƙara zai rage, to a nan ne za ka tabbatar ka yi tsantseni sai hadisi ya inganta daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko kuma ya inganta a wajen malaman hadisi, sannan a aiwatar da shi. Wannan hadisi mai lamba 828 na hadisin Hassan in ji wasu malaman, amma Imam Albani ya za'afa shi. Ya zo ta hanyoyi da dama wanda za ka ga Imam Bukhari ya kawo shi a cikin tarihinsa, Tarihul Kabir na Imam Bukhari, Ibn Asakir a cikin tarih, wato Ibn Asakir, ta hanyar Muhammad ibn Ibrahim al-Yashkuri wanda maqbul ne. Imam Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad ɗinsa. To ya zo ta hanyoyi da dama, shi yasa malamai suka ce hasan, amma a karan kansa wannan hadisi bai inganta ba. Yasa akwai bambanci tsakanin hukunci game da hadisi a karan kansa da kuma hukunci da hadisi tare da ƴan uwansa. Yasa zaka ce hasan li ghairihi, wato ya zama hasan ta wani ɓangaren ba a karan kansa ba. Shi ko hasan li ghairihi asalinsa da'ifi ne, hadisi ne mai rauni, ya samu taimako, assistance, sai ya zama hadisi hasan. Hadisi na gaba shine babi na gaba, babi na 367, babu zahmun ko zahm. Zaham min zahama tazahama muzahamatan, bi ma'ana idan waje ya matse, matsewa ta hanyar jama'a, an yi dafifin jama'a, kamar a samu kwararo ko loko an cika, sai a ce akwai zahma. Ko motoci sun zo traffic, duk an matse an kasa motsawa saboda yawan motoci da yawan babura, sai ce akwai zahma. Ka yau garin akwai zahma a ciki, an tafi ɗaurin aure an dawo, an sake koma, an kai amarya an dawo, duk ko ina gosulo, suka ce yau akwai zahma a gari. Wanda suka je garin Makka irin takarunmu sun san lafazin zahma. Hawa samu wanda ba su larabcin, aka ce yau garin akwai zahma, sun san me ake nufi. To ka kira mutum zahmu, zahm, ce wato akwai cunkoso da yawa, to kaga wani abu ne, shin ya da ma'ana? Kaga ba shi da ma'ana. Shine alƙali na garin Makka, thiqa ne, Imam Hafiz daga tabaka ta tara. Qala haddathana al-Aswad ibn Shayban, wannan bawan Allah as-Sadusi Basri, mutum Basra, yukanna Aba Shayban, ana kin suna baban Shayban, thiqa ne kuma mai yawan ibada. Qala haddathana Khalid ibn Samir, wannan Khalid ibn Samir a wata littafin zaka an sa Shumair, to amma akwai inda babu dugo, babu wato dugo guda uku, Sumair ko Samir As-Sadusi Al-Basri. Mun samu mutanen kabilar Sadus guda biyu. Saduqun ne yahimu qalilan, yana wahami kaɗan, to yasa hadisin ya tsallake bai zama mai rauni ba. Da a ce yahimu kathiran, yana wahami da yawa, zaka hadisin ya zama mai rauni. Qala haddathani Bashir ibn Nahik, wannan Bashir ibn Nahik al-Sadusi ne shi ma da kabilar Sadusi, yuqalu as-Saluli Abu ash-Sha'tha, wato baban Sha'tha, mutumin Basra, thiqa yarjajji, shine Bashir ibn Nahik. Qala haddathana Bashir, a wata ruwayar kice haddathana Bashir, wani Bashir ne shine na sama. Qala atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wato shi wannan bawan Allah ya zo jama'a sallam, fa qala, ya ce masmuk sallam, ya ce masa ya sunanka? Yace qala zahmun, ya ce zahm sunana. Qala bal anta Bashir. Sallam atake ki zaman sunansa. To da zaham, zahama cinkoso, Su mutanen jahiliya tunaninsu daban, wato akan a ce baka da kowa, ba mutane tare da kai, gwara a ce akwai cunkoso a wajenka, an yi da fifi kenan, kaga kana da alkhairi, imma arziki, imma wadata, imma mulki, imma shura, ya danganta. Zama wajensa akwai cunkoso, ai mai cunkoso ne. To tunaninsu kenan. Sallam sai bai suna Bashir. Bashir afdal, ya fi falala. Mai Bashir? Mai bishara, mai ba da glad tidings, mai ba da labari mai daɗi wanda zaka ji daɗi, ya faranta mutane rai, shine Bashir. An sallam da cikin sunansa Muhammadul Bashir, yana da bishara da aljanna ga wanda ya aiki na ƙwarai, kuma nadhirun ne, mai gargaɗi ga wanda ya ki aiki na ƙwarai. Allah kai mana afuwa. Yace fa bainama ana umashin nabi sallam, ya ce a da na kasance ina tafiya ta da ma'aikin sallam, fa qala, sai ce yabna khasasiya, ya kai dan khasasiya. Ita khasasiyan nan wato ɗaya daga cikin kakanninsa ce. Yace khasasiya, aka kira shi zuwa khasasiya. Babu laifi a kira mutum da sunan kakarsa wacce ta shahara, babu laifi. Saboda haka ya ce masa yabnul khasasiya, ya kai ɗan khasasiya. Kuma ana iya sako da kaka ya zama matsayin mahaifi, ana iya sako da kaka mace ta zama a matsayin mahaifiya, ana yi. Sau da ran da ba uba, kaka shine uba. Sai za ku ga malaman rabon gado sun samu saɓani gida biyu. Shin idan mutum ya mutu sai kakansa daga ci wanda su gada akwai kaka, shin za a bar kaka a matsayin kaka ne ko za a sako da shi manzilatul abi, ya zo matsayin baba? Saboda in ya zo matsayin baba ya fi samun gado da yawa, kaga akwai alkhairi da yawa kenan. Ko kuma za a bar shi a matsayinsa na kaka? To wani suna fifita shi ya zo darajar mahaifi don ya samu alkhairi, to shi ne asalin. Kowanne asali, iyaye su ne asali, shi ma mahaifinsa shi ne asali. To duk alkhairin da aka samu ta hanyar iyaye, Allah ka ba mu alkhairin su. Yace ma asbahta tanqimu ala Allah. Ma asbahta, ya ce ya kawaye gari, tanqimu ala Allah, kamar kake inkari game da rahama Ubangiji ko kake inkari game da ni'imar Ubangiji. An-niqma asalanta shine punishment, uquba. To amma a nan tanqimu ba za a ce zaka wa Allah uquba, sai dai kana fushi ko kana inkari game da hakkin Ubangiji. Ko kuma tambaya yake, shin ka tashi kana jin haushi game da Ubangiji, Ubangiji ya maka wani abu baka so ba? Allah ga misali, dan adam zai iya yi, mutum baya da kuɗi sai ji haushin Allah, astaghfirullah, Allah ya ba wani shi ba a bashi ba. Ka je neman aiki baka samu ba, sai mutum ya ji haushi, su ba a ba su ba. Kamar da aka ce wani Fulatani aka yi ruwa, ruwan sama ya ruguza gidan, ba inda zai fake sai fito. Kuma lokacin as-salatu ne, as-salatu khairu min nawm, aka to sallah, aka tada iqama, ana shiga masallaci, saboda Ubangiji yana ganin Ubangiji ne sauko da ruwa, kuma shine gidansa ga ɗaya ruguje, sai fushi, sallah ma ba za a yi ba. Ana shiga masallaci ki shiga, sai can aka yi walƙiya, ya ce a haskon mu da kyau, ba za mu yi sallar ba. To haka irin wannan ɗan adam ne, mutumin da zai tsallake wannan kaɗan ne. Idan ibtila'i yayi yawa, wani mai imanin zai ce haka Allah yayi, za mu yi haƙuri. Aka yi na biyu zai iya haƙuri, na uku sai ga mutum ya fara shakka, na huɗu ya fara shakka, na biyar sai ma ya shiga wani hanyar. Allah ya kiyashe mu. To yasa mutum ya jajirce kuma ya roki Allah kada Allah ya jarrabe shi da sharri da bala'in da mutum ba zai iya cin nasara ba. Yasa akwai wata addu'a mai kyau mutum ya dinga yi in ya samu dama: Allahumma inni as'aluka min alkhairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu ma lam a'lam, wa a'udhu min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu ma lam a'lam. Ya Allah, roƙonka alkhairi dukkaninsa, nan kurkusa ko can nesa, Allah ka bani shi. Daga yanzu zuwa ƙarshen rayuwata, in akwai alkhairi zai zo, Allah kawo shi, in ma yanzu ne, Allah kawo shi. Ka kiyace ni dukkan sharri dukkaninsa wanda zai zo nan kurkusa ko can nesa. To ga sharri ya zo wa mutum, mutum ya rikice har ma ya manta Allah, kawai sabo Ubangiji, haga bala'i ne. Allah kiyashe mu. Saboda haka bayan Allah sai ke cewa kullu khair ko kullun khair qad asbaht. Yace ya Rasulullah, ai ina cikin alkhairi, na waye gare cikin alkhairi, wato babu sharri gare ni. Kamar lafazin wato ma asbahta tanqimu ala Allah, ma asbahta tanqimu ala Allah, shin ka waye gari ne kana jin fushi game da Ubangiji? Ubangiji ya tasrifi a cikin hukuncinsa, ya kaddara wani abu, kana fushi ne? Yace asbahtu umashi Rasulullah, ya ce na yi gari ina tafiya ta da ma'aikatan sallah. Qultu bi abi anta wa ummi, wato mahaifina da mahaifiyata fansa gare ka ya Rasulullah.
Wannan daraja ce sabai suke ba ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ko wanda zaka sai da rai gare shi, bara kai ka mutu shi ya rayu. Yace ma anqimu ala Allah shay'an, ya ce bana fushi da Allah akan wani abu, ba abin da Allah ya mun da zan yi fushi a ciki, ko na zarge shi da wani abu Allah bai ban ba, Allah ya ba wani. Yace kullul khair, duk alkhairi ne, qad asbahatu, kuma na waye gari. Fa'ata ala quburi almushrikin, an sallam ana cikin wannan tafiya ana wannan magana, sai aka zo wajen kabarruka na mushrikai. Su ay mushrikai? Wato alladhina matu al-kufri, wanda suka mutu a bisa kafirci, ba su da suke addini ba. Sun tafi kuma alkhairi ya zo bayan ba sa nan. Thumma ata ala quburil muslimin, sannan ya zo wajen kabarruka na musulmi. Fa qala, ta sallama ce laqad adraka haula khairan kathir, hakika wa'annan musulmin sun da alkhairi mai dimbin yawa, sun samu musulunci, sun musulunta, sun yi ibada, kuma sun mutu a bisa musulunci. Allah ka ba mu wannan alkhairi. Yace fa idza rajulun alaihi sibtiyatan, sai ga wani mutum ya shigo wato makabartar, a kabarsa akwai sibtiyatan. Sibtiya nisba ce zuwa wani gari da ake irin wannan takalmi, takalmi ne kamar sandal mai daure-daure, shine sibtiya. Yamshi bainal quburi, yana tafiya tsakanin kabarruka. To wasu malamai sun ɗauki wannan hadisin akan cewa bai halatta ka shiga makabarta babu da takalmi ba, kana tattaka kabarruka. Wasu malamai suka ce abin da za sallam ya masa magana ce takalminsa, saboda yana tafiya ne baya kula da hakkin kabarruka. Ta yi idan buge tudun kabarin wani, ƙarshen sa ya taushe wannan ko ya tsallake, babu dai daraja. Sai sallam ya ce masa ya sahibu as-sibtitatain ko as-sibtiyatain, ya kai ma abocin wannan takalma guda biyu, alqi sibtiyatak, ka sauke ko ka cire wannan takalmin naka. Fa khala ana alai, sai mutum ya ce takalminsa. To wannan ya danganta, idan mutum yana so ya karrama ya girmama makabarta, al'aula ya shiga babu takalmi. To amma idan ya kasance akwai irin ƙayan nan, irin tsidau ɗin nan da duwar wasu masu fasa wato kafa irin wannan, to babu laifi a bisa lalura. Amma dan ihtiram sai mutum ya kula da kabari, kada ya taka gefensa, kada kuma ya dinga tsallakewa, saboda shi ma wata ran za a binne shi. Duk da cewa mamatan ba sa sani, ba sa sanin an tsallake su, ba sa sanin an buge kabarin su, saboda imani suna cikin ni'ima, ni'ima su ta ishe su. A ba su labarin duniya ma an rage musu ni'ima, ko kuma suna cikin azaba, Allah ya mu da azaba, bala'in da suke ciki ma gwara a taka kabarin ma akan azabar da suke ciki, to ba za a ba su labarin ba. Saboda haka wannan hadisi ne mai falala, ya halatta mutum a canza masa suna, sunan da bai dace ba, a bashi suna mai kyau. Sannan ko bai halatta mutum ya dinga fushi ba idan Allah ya jarrabe shi da wani abu. Kana buƙatar wani abu, kana son wani abu ka samu, bai halatta kai fushi akai ba, ko zaka ce zaka yi fushi da Ubangiji. Mutum koyaushe ya haƙuri, ya ce kullun khair, tafa'alu bil khair, mutum ya dinga tafa'uli da alkhairi, ya dinga fatan alkhairi, zaton alkhairi da Allah. Duk mutumin da yake zaton alkhairi da Allah, zaka Allah ya amsa masa. Ko da shekara ɗaya kai kana addu'a baka daina ba, Allah zai amsa maka. In ko bai baka a duniya ba, ta yi in ya baka ma fitina ce gare ka, to zai baka aljanna insha Allah. Zaka mutanen da suke haƙuri suka ji jiki kuma ba su daina sallah ba, ba su daina addini ba, sai ka sun cika da kalmar shahada cikin sauƙi. Sai ga mutumin da shi kuma komai cikin sauƙi yake samu, daga ya haka sai arziki, daga ya haka sai wadata, daga ya haka sai buga jirgi, inda ba a samun biza ya samu biza, rashin lafiya ya buga jirgi, ciwon kai ya tafi Turai, ciwon kai ba ruwansa da Panadol. To komai cikin sauƙi yake samu. Sai ga mutum an zo ana bashi kalmar shahada, hankalinsa ma bayan ga idan amma ya kasance, ko ya suma ya shiga cikin koma, ba dama a bashi, daga nan ya shige gaba ke da Allah ke shi. To mutum ya haƙuri da abin da Allah ya jarrabe shi, kada ya fushi, kuma ya gode Allah a bisa ni'imarsa. Hadisi na gaba, hadisi mai lamba 830, Imam Bukhari ke cewa qala haddathana Sa'id bin Mansur, shine Ibn Shu'ba Abu Uthman al-Khurasani, mutumin Khurasan, ya zauna a garin Makka, thiqa ne, musannif, wato mai ma'abocin littafi, yana littafi, ya littafi na hadisi. Wa kana la yarji'u amma fi kitabi li shiddati wusuqihi bi, ya kasance idan ya rubutu ba ya sake komawa cikin rubutun ya sake gyarawa, saboda ya tabbatar da abin da ya rubuta daidai ne. Kamar ya zo wajen malami ana dictation, malami na ba su hadisai suna rubutawa, shine al-imla.
To baya sake komawa saboda ya tabbatar abin da ya rubuta daidai ne. Wannan ku ya danganta ga irin ƙarfin haddasa da kuma irin kyan rubutunsa. Shine Sa'id bin Mansur. Ashabu kutubus sunna sun rawaito masa. Qala haddathana Ubaidullah ibn Iyad. Wa ina Ubaidullah ibn Iyad shine Ibn Laqit As-Sadusi Abu As-Salil, mutumin Kufa, kana arifa qaumihi, saduqun layyin. Wani suka ce saduqun ne layyanahu al-Bazzar, Imam al-Bazzar ne ya layyana shi shi kadai, amma saduqun ne. To da ya kasance layyin ne, hadisin sa zaka iya watsar da shi wani sa'i. To amma saduq insha Allah, in dai ba wata illa bace, za a iya karɓa hadisin sa. Allah ya ɗauki ransa a shekara ta 169. An abihi, daga babansa. Wane ne babansa? Shine Iyad ibn Laqit as-Sadusi, thiqa. Shi babansa thiqa, shi kuma saduq. Imam al-Bukhari ya rawaito masa a cikin Adab al-Mufrad, Imam Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i sun rawaito masa. Shi baban wannan bawan Allah. Qala sami'tu Layla imra'ata Bashir. Yace na ji Laila. Za ga mu muna da suna Laila. Laila suna ne na Larabawa. Za ga mai alaka da Larabci ya sa sunan yarsa Laila. To mafi yawa malaman adab ne suke sanyawa, amma ba dan wannan matar bace. Saboda akwai labari da ake faɗa, Majnun Laila, mahaukacin Laila. Saboda wani mahaukaci ne, lafiyarsa kalau, amma saboda soyayya ya haukace. Saboda soyayya ya haukace, tsananin so. To alhamdulillah, a wannan zamani ba irin wannan haukan na soyayya. Da yadda muke hali na talauci, ga kuma masifar soyayya, da abin zai yawa da yawa. To Allah mun gode maka. Amma da irin su ne, idan mutum bai iya soyin ba, bai iya faɗa ku diddifi ba, aka ce masa dan wance, sai daka tsalle ya faɗa ciki, ko da shahada zai. Kawai an taɓo mai sunan masoyiyarsa. Kaga wannan abin ya kai inda yafi. Aka gan shi ya kalli wani kare, ya je shafa shi, ya shafa shi. Aka ce wannan karen ka san shi ne? Ya ce a'a, na ga yayi kama da irin karen layin su Laila. Yayi kama da irin karen layin, ba ma na gidan su Laila ba, karen na layin ne, shi ma kuka maye da shi, kisa ya je shafa shi. To kaga irin wannan mutum ya kai matsayi wanda yake sai dai Allah ya mana afuwa. Kuma ba ruwan Allah a ciki, mutum ne yake matsantawa kansa. Idan mutum ya kai inda ya kai, to mutum sai ya kula. Wannan Laila imra'atu Bashir as-Sadusiyya sahabiya ce. Sahabiya ce, mun suka ce sunanta Jahadama. Sunanta Jahadama, amma aikinta suna Laila. Annabi sallam shine kyata suna Laila. Laila wato daga asalin Lail. Lail suka ce mahutar bawa, dare ne mutum zai huta, kuma akwai sirri a ciki, kuma ana abubuwan alkhairi, ana abubuwan sharri a ciki, amma kuma abubuwan alkhairi sun fi yawa insha Allah. Wasu malamai suka ce tabi'iyya ce, amma dai mafi inganci sahabiya ce, sahabiyan ma'aikin sallam. Tuhaddithu, suna ba da labari an Bashir ibn Khasasa, daga Bashir dan Khasasa wanda muka ambata da zo, shine Bashir ibn Khasasa ibn Ma'bad, wani suka ce ibn Zaid ibn Ma'bad as-Sadusi, wanda aka san shi da sunansa ibn Khasasa, shi ma sahabi ne jalil. To ita matarsa ce Laila. Wa kana ismuhu Zaham, sunansa Zaham. Fasammahu Nabi sallam Bashiran, asalin ce kai ne Bashir. To ita ma sunanta Jahdama, asalin ya da suna Laila. Na san lokacin da malam marigayi Sheikh Aminuddin Abubakar yake canza mutane suna, sai a ce ai malam ya canza mana suna. To wannan canza sunan yana da muhimmanci. Tara masa ga sunansa ga illarsa, sai mutum ya haƙura yake manna. To irin wannan babu laifi idan aka yi wannan. Babi na gaba, babi mai lamba 368, babu barra, lafazin barra. Barra fi taskiya, shi ma yaban kai ne. Barra biyayya, yawan da'a, yawan azumi, yawan sallah, biyayya ga iyaye, biyayya ga na gaba. Abin alkhairi baya wuce ka, ga kiyamul laili, ga sadaka, barra kawai. To za mu ji illar da yasa ba a so a kira mutum barra. Saboda mutum ina aka ce masa ya barratu, aka ce mata ya barra, ya mai biyayya, mai yawan sallah, sai mutum ya ji mai daɗi, an yabe shi. Ko kuma su biyu ne, ke barra ce, ke kuma Asiya, sai ta ga cewa wannan an fifita ta akan wannan.
Duk irin wannan babu daɗi. Ko a ce ya sunanki, ita ce ana Barra, ni mai biyayya ce, mai ibada. Haka sai ta ji daɗi a ranta. To wannan jin daɗin shaɗin ya samu abin da yake so. Hadisi mai lamba 831, qala haddathana Qabisa, shi da Ibn Uqba ibn Muhammad ibn Sufyan as-Suwa'i, Abu Amir, mutumin Kufa, saduq rubbama khalafa, ta yi ya sabawa wasu malamai. Wannan bawan Allah saduq ne. Qala haddathana Sufyan, nan Sufyan shine Ibn Uyayna kamar da malamai suke faɗa. An Muhammad, Sufyan ibn Uyayna manyan malamin malamai ne, malamin su Imam Ahmad da su Yahya bin Ma'in da Ali bin Madini da makamantansu. Allah ya ɗauki ransa a shekara ta 198. Ya kasance yana tadlisi, amma tadlisi ga thiqat yake wa, hujja ne Imam thiqa thabt. An Muhammad bin Abdurrahman maula Ali Talha, shine Ibn Ubaid al-Qurashi, thiqa ne yarjajje. An Kurayb, daga Kurayb shine Ibn Abi Muslim al-Hashimi, maulahu, mutumin Madina. Abu Rushaidin maula Ibn Abbas, bawa ne na Abdullahi dan Abbas. Sannan Abdullahi dan Abbas ya kasance na aikensa zuwa garuruwa da dama, shine Kurayb. Shi da wato hadisin ganin wata, da ya je ƙasar Sham ya ga sun ga wata, ya zo Madina ya ga sun ga wata, amma daban-daban. Yace ba ka amfani da ganin watan Sham ba, yace kowa yana da ganinsa, kullun lahu ru'ya, kowa da ganinsa. To shi sa wasu malaman suka ce to kowace ƙasa ta amfani da ganin watanta. To amma za mu ga a zamanin Annabi sallam ana amfani da garin watan Madina, ƴan ƙauye suna amfani da garin watan mai Madina. To inda a ce akwai shugabanci guda ɗaya, akwai kuma yadda za a sada labari a lokaci ɗaya kamar da yanzu ake da shi, tabbas kamata yi ƴan Madina su yi amfani da garin watan ina? Sham. Hukuma ta tabbatar, kamar yadda ake yi a wannan ƙasar yanzu. Za a koyaushe idan an zo watanni ana bambanta da Saudiya, amma muddin aka zo azumi sai ga an haɗe, kuma wannan haɗewa alkhairi ce. Idan an zo watan babbar sallah sai a haɗe, saboda Arfa ɗin a same ta Arfa ɗaya ce, ba a samu Arfa biyu. Saboda haka mu mai ganganci mu ce mun ga watan mu daban, mu yi azumin Arfa bacin ba a tsaya a can ba, ganganci ne, ganganci ne. Wani azumin Arfa za ka yi su can ba tsaya ba? Dama dalilin azumin namun sama yan Arfa sun tsaya ranar Arfa. To haka haɗewar tana da kyau, ba wai bin Saudiya ake ba. Sannan ko da ka ce hukuma ce ta Saudiya take sa, akwai masu gani masu hankali, kuma mutane yanzu kowa da dama sun tafi gani, kowa yana da telescope yadda zai hango. Kaga magana ma ba hukuma bace kaɗai. Ko irin wannan ai afuwa wajen haɗin kai. Ali ibn Abbas, ga Abdullahi dan Abbas, anna isma Juwairiya kana Barra, cewa sunan Juwairiya na farko na asali sunanta Barra. Fasamma ne sallam Juwairiya, an san sai kata Juwairiya. Juwairiya daga jariya, jariya ya ƙarami yarinya. To Juwairiya kamar tasgiri ne, ya ƙarami yarinya aka gaya mata. Hadisi na ƙarshe da za mu ɗauka, hadisi mai lamba 832. Qala haddathana Amr ibn Marzuq, wannan bawan Allah al-Bahili Abu Usman, mutumin Basra, thiqa mai falala, lahu awham, yana da wahami. Yasa yana da kyau in ga hadisin sa sai ka ji mai malamai suka faɗa game da hadisin sa. Imam al-Bukhari da Abu Dawud sun rawaito masa. Qala haddathana Shu'ba, shine Ibn Hajjaj ibn Ward al-Ataki maulahum Abu Bistam, mutumin Basra, thiqa ne, Hafiz mutqin, shine Imam Shu'ba. Imam Thawri yake cewa Amirul Mu'minin fil hadith, kana awwalu man dabba sunna, dabba an sunna, shine farkon wanda ya kare sunna, kuma wa sa'ala an isnad ko an rijal, farkon wanda ya magana akan rijal. Da hadisin ma sallam suka kawo hadisi kai tsaye. To da fitina ta abku, khawarijawa suka shigo, masu ra'ayi kala kala suka shigo, qadariyya, jabariya, sai a ce to in ka faɗi hadisi wane ne malamin ka? Sai ka faɗi haddathani wani, akhbarani wani, sai shi kuma ya gaya masa, shi ma daga tabi'i, tabi'i daga sahabi, sai a karɓa. In ba haka ba, ba za a yadda ba, dan maganin fitina. To da mutane sun kirkiro hadisai kala kala, zuƙi ta malli, kuma aka jingina ga ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Nasallahu ya ce man kazaba alaihi muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk mutumin da ya min ƙarya da gangan ya nemi kuma masa a wuta. Kuma mamakin irin wannan ƙarshe ƙarshe da ake a yanzu ana yi. A yanzu a garin nan muna da malaman da ko kunya ba sa je, ba sa jin kunya Allah da manzansa, ba sa jin kunyan mutane, kunyan ɗaliban ilimi, su fayyace ƙarya su faɗe ta. Sallam ya faɗa, bacin bai faɗa ba. Kuma dan samun abin da za a sa a baki, Ko don samun damar tara jama'a. Allah shirye su. An Ata ibn Abi Maimuna, daga Ata ibn Abi Maimuna, shine Al-Basri Abu Mu'adh, thiqa ne, an jefe shi da qadariyya. Imam Al-Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Sa'i da Ibn Majah sun rawaito masa. An Abi Rafi', daga Abu Rafi' shine Nufai As-Sa'igh, mutumin Madina, ya zauna a garin Basra, thiqa ne, thabtun mashhurun bi kunyati, ya shahada alkunyarsa Abu Rafi'. An Abi Hurairah, daga Abi Hurairah shine Abdurrahman bin Sakhr ad-Dausi, babban sahabban Ma'aikin sallam, qala, yake cewa kana ismu Maimuna Barra fasammaha Nabi sallam Maimuna. Da Maimuna asali sunanta Barra, ita ma mai biyayya, mai ibada. Barra liwalidaiha, mai biyayya ga iyayenta ko biyayya ga mijinta ko biyayya ga al'umma, ko kuma idan musulunci ne biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Asalin sai ce ta Maimuna, Maimuna. Tayyib, akwai lokaci ne? Ko tayyib, sai mu ƙara wannan babi, babi mai lamba 369, babu aflah. Aflah shine ya rabauta, ya tsira, shi ma yabo ne. Duk tsiran da mutum da zai yi bai je aljanna ba, bai tsira ba. Duk tsiran da zaka yi, ka tsallake rijiya da baya, ka tsallake wata gada, ka yi samu kaza, ka samu kaza, in dai ba kanka aljanna ba da shauranka, haka maganar tsira da rabauta bai yi ba. Kuma labarin shiga aljanna sai an mutu ake samu. Allah ka ba mu aljanna. To ka gaya mutum ka tsira, ka rabauta, ana ka tsira? Rashin lafiya? Ka tsira da me? Mahasada? Ka tsira da me? Matsalolin rayuwa? A'a. To shine wannan zai karanta mana hadisi mu ji ya halatta ka kira mutum ma da suna aflah. Aflaha bi ma'ana ya tsira. Akwai falih, mai rabauta, mai tsira, shi ma yana dan sauƙi kaɗan. Falih bai kai aflaha ba. Hadisi mai lamba 833, qala haddathana Umar ibn Hafs, shine ibn Ghiyath ibn Talq al-Kufi, thiqa, rubbama wahima, rubbama wahima, thiqa ne amma ta yi wahami. Imam Bukhari da Muslim da Abu Dawud, Tirmidhi da Nasa'i sun rawaito masa. Qala haddathana abi, mana ruwaya da daga babansa, mahaifinsa ya gaya masa, shine Hafs bin Ghiyath ibn Talq ibn Muawiya an-Nakhai Abu Umar al-Kufi al-Qadi, al-Qali ne, thiqa ne, faqihi, taghayyara hifdhu qalilan, haddasa ta dan canza kaɗan a ƙarshen rayuwarsa. To wannan an faɗa ne dan mai rawaito hadisi ya kula da hadisansa a ƙarshen rayuwarsa, to dai an samu ɗan canji a cikin ruwayarsa. قال حدثنا الأعمش، أعمش ne ya ga mashi Sulaiman ibn Mihran al-Kahili Abu Muhammad al-Kufi, mutumin Kufa. Wannan bawan Allah thiqa ne, hafiz, mahaddaci, daga cikin wanda Allah ya ba su baiwa guda biyu, ga baiwa ilimin hadisi, ga baiwar ilimin qira'at. Lakinnahu yudallis, yana tadlisi. To haka idan ka ji Amash sai ya ce haddathana, in ya ce an wane, hadisin na tadlisi ne. To alhamdulillah, a nan ya ce qala haddathana Abu Sufyan, bai ce an Abi Sufyan ba. Haddathana Abu Sufyan. Wane ne Abu Sufyan? Shine Talha ibn Nafi' al-Wasiti, Abu Sufyan al-Iskafi, ya zauna a garin Makka, saduq. Kaga hadisin ya sako daga martaba ta sahihanci ya koma hasan. An Jabir, daga Jabir bin Abdullah al-Ansari al-Khazraji, sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama kala, yake cewa in ishtu, asalin ce in na samu rai, na samu tsawon rai, na rayu, nahaitu ummati insha Allah an yusamma ahadukum Baraka. Yace in dai na rayu zan hana al'ummata insha Allah su kirawo ɗaya daga cikin su da suna Baraka. Kaga yanzu muna da Baraka, amma Baraka ta ragu, dama sun tafi, wannan nufi sirrin su kenan. Yanda ya ga wata ya sunanta Baraka ko Barakatu ko Barakatu, babu. To me Baraka? Albarka. Kaga yabo ne na ƙarshe gaba, ita ce ma albarka gaba kiɗa, abin ya mata yawa, ya mata yawa. Kuma sai ka je shaɗan ya shigo ciki, akwai yaban kai. Sallam ya yi niyya, ya ce in na samu lokaci mai tsawo zan hana al'umma ta kiran wannan suna Baraka. Abu Dawud bai kawo wannan sunan ba a cikin ruwayarsa. Wa Nafi'an, Nafi' mai Nafi' mai amfani. Asalin ce in ya rayu insha Allah zai hana mutane kada su kirawo ƴaƴansa suna Nafi', Nafi' mai amfani. In ka ce ka samu yara guda biyu, ya sunanka? Yace Nafi' mai amfani. Ɗayan ya sunanka? In ba Nafi' ba ne, kaga mara amfani ne kenan. To wannan zaton da za a yi shi ma yana cin abin da ba a so a faɗa. Idan aka tambaye ka ya sunanka, Nafi'u mai amfani. To waye bai da amfani?
Daidai yake kaman a ce maka kana kayi magana ko kai wani a ce biri ya kama da mutum, zagi ne, kar ka yadda a gaya maka. To amma kuma sai a ce wai so ake a gyara cikin fasahan magana. Alaga misali, wa aflaha shine shahidin. Wa aflaha, ya tsira, ya rabauta, ya ci nasara, ya je inda ake so, ya je tudun mun tsira. Wala ajri qala Nafi', nace ban sani ba, qala Rafi' amla, shin Nafi ya faɗa ko Rafi'? Rafi' mai ɗagawa, mai rafa'a, Rafi' mai ɗagawa, Nafi' ko mai amfani. Yuqalu ha huna baraka, ya ce sai a ce wannan baraka, nan ga albarka. Fa yuqalu laysa ha huna, sai a ce bata nan, a ce inda kun baraka, akwai albarka, sunanta baraka, sai ce laysa ha huna, bata nan. Ka kamar albarka bata wajen ku kenan, bacin ku kuna nufin me? Yarinya ce bata nan. To kaga wannan suna akwai inda kum aflah ko falih, sai ka ce baya nan, ka kamar ma'anar bata nan kenan. Fa qubida nabi sallam wa lam yunabbih ala dhalik. Allahu akbar. Sai Allah ya ɗauki ran ma'aikata sallam, bai samu damar yayi hani game da wannan matsala. Hadisi na ƙarshe, hadisi mai lamba 1834. قال حدثنا مكي شين ابن إبراهيم ابن بشير التميمي البلخي أبو السكن، ثقة ثبت تبتتي، شين مكي ذا سا مكيو كو المكي. قال حدثنا ابن جريج شين عبد الملك ابن عبد العزيز ابن جريج الأممي مولاهم، mutumin Makka, thiqa ne faqihi mai falala kwai da gaske. Wa kana yudallis wa yursil, yana tadlisi yana irsali. Yasa wannan hadisin hadisi ne mai rauni, amma kuma ya samu hanyoyi da dama wanda zai samu ƙarfi insha Allah. Amma a karan kansa hadisi ne wanda yake mai rauni kamar yadda muka gani. An Abi Zubair, daga Abu Zubair shine Muhammad ibn Muslim ibn Tadrus al-Asadi maulahum al-Makki, mutum Makka. Mun samu mutanen Makka guda biyu, saduqun ne kuma yudallis. Mun samu mutane masu tadlisi guda biyu, kuma kowanne ɗayan ya ce an, ɗayan kuma ya ce sami a Jabir, shi ya sarraha cewa ya ji daga Jabir, amma da ya ce an, hadisin ya zama akwai tadlisi guda biyu kenan. Jabir ibn Abdullah ya kula yake cewa arada Nabi sallam an yanha an yusammi bime, an yusamma bime bi ya'la. Ya'la daga uluwi, yana ɗaukakuwa, daga uluwi kana ɗaukakuwa, ko kuma bi baraka, barakar da muka ɗauka ɗazu, ko bi me wa me nafe, mai amfani, wa yasar, yasar mai kawo sauƙi, daga yusur, easy, simplicity, yasar mai kawo sauƙi abubuwa. To haka an yabi mutum, shi sauƙi yake kawo. Idan aka samu aka sifa saboda ke shi, kaga bai kamata ba. Wa aflah, da aflah shine shahidin hadisin, wa nahwi zalik, da makamantan haka. Summa sakata, ya sallam ya shiru bai hana ba. Ba'du anha, sallam ya shiru bacin ya faɗi wannan magana, falam yaqul shay'an, sallam bai haramta ba. To hisa da bai hana ba ya halatta asa. To amma ya zama ala hadar, mutum yana ya kula kada ya kasance ana masa wata fahimta mara kyau. Shine wannan ƙarshen da mu ɗauka a yau. Sati mai zuwa za mu ɗauki magana akan rabah. Rabah daga riba, shi ma riba ya samu riba, kai riba ce gaba kiɗa. Kuma idan aka baka kuɗin shago ka dinga kulawa da shi, sannan aka yi hasara, sai a ce kai ya riba ya baka yi ba, kaga ba ma'ana kenan. To irin wannan kada ma a sa sunan da za a iya shubha a cikinsa. Allah ka mana afuwa. Za mu tsaya insha Allah. Aqulu qawli hadha wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.